بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ne wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata 26 ga watan 11 ko hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442, wanda yau ita ce ranar 6 ga watan 7 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zonfo, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 68. A baya mun yi wani yanki na tarihin tabi'i Al'ahnafu ibn Qais ko? To har yanzu ɗin dai malam ya sake dawo da shi da wata siga daban. Amma wannan karan Al'ahnafu ibn Qaisin ya tatalmazu ala yadil Faruq. An gani? Shafi na 467. Yau ga Ahnafu yana karatu hannun Umar bin al-Khattabi. Eh? Na. Karatu. Eh? A sau suna cewa wai ai shi Umar ba malami bane. Iko sai Allah. Kai yanzu shekara 1000 da ɗaruruwa tsakaninka da annabi har ka gane wani abu, amma wanda yake yawo da annabi shiga nan fita nan ana tare shi bai iya wani abu ba. Anya kana da hankali? Wannan magana ce ta 'yan shi'a jama'a. Ana ganewa? Cin mutunci ne kawai. To yanzu dai gashi Al-Ahnaf ibn Qais wanda duniya ta shaida iliminsa, ya tatalmazu ala yadil Faruq, yana karatu a hannun Umar. Har ma Umar dan Khattabi yake cewa inna hadha al-gulama wallahi huwa sayyidu wa innahu sayyidu ahli al-Basra. Eh, wallahi wannan yaron shugaba ne, jagora ne na mutanen yankin Basra. Wannan yaron da kuke gani yana karatun nan to jagora ne. Da yawa idan mutum yana da kula ko cikin 'ya'yansa ya iya hararo mai kama da amfani. Bahaushe yakan ce mai kaman zuwa. Eh? Eh. Mutumin da ya taso baya son karatu, ka anya wannan zai amfani? Wanda baya son aiki sai dai na cin abinci. Ana ganewa? To ko ya girma abincin kawai zai riƙa cinye wa mutane, amma ba amfani ba. Umar ɗan Khattabi ya duba wannan almajiri nashi Al-Ahnaf ibn Qais, ya ce wallahi inna hadhal gulam, wannan yaro wallahi shugaba ne, jagora ne. Kuma hakan ya faru. Amma bari mu je tarihin. Nahnu al'ana fi awa'il khilafati al-Faruqi naddara Allahu wajha. To dai yanzu ga mu a farkon shugabancin Umar. An yanki tarihin daga lokacin da Umar ya zama jagora. Ana ganewa? Ka kaddara a zuciyarka yanzu ga Umar ɗan Khattabi Akan kujeran manzan Allah. Wa hahum ula'il anjadul amjadu rahatul Ahnaf ibn Qais min Bani Tamimin. A nan gabanmu ga waɗannan al'anjad, manya jarumai, al'amjadu masu girma, ana ganewa, jarumai masu girma, rahatul Ahnaf ibn Qais, jama'ar Ahnaf ɗan Qais, min Bani Tamim, daga cikin jama'ar Tamimawa. Yamtatuna sahawatil khuyuli safinat. Yanzu ga sunan, ka kaddara kana ganin su sun haye bayan dawaki as-safinat, da mun sha yin magana a baya, sai dai ko a maimaita. Ce as-safinat, dawakin da suka tsaye da kafa uku suka ɗage kafa ɗaya, yau suka ɗan ɗasa kafa ɗayan nan, su ake cewa as-safinat. Wa yataqalladuna siyufar riqaqa al-murhafat, a kafaɗunsu suna ɗauke da takubba ar-riqaq, masu wato siraran takubba, al-murhafat, masu kaifi. Ka kusan me? Dawaki sun kai dawaki, sojoji sun kai sojoji, takubba sun kai takubba. Kai ka san za a yi aiki. Eh, za a yi aiki. Wannan zamanin yanzu abin ya canja. A wancan lokaci in aka ce takubba, to magana ta ƙare. Wa yataqalladuna siyufar riqaqa almurhafat wa yarhaluna an manazilihim fil ahsa'i wa Najd. Suna barin yankunan garinsu, ga sunan sun shirya tsaf, suna barin gidajensu, suna barin garinsu a nan Ahsa da Najadu. Ina za su? Muyammimina wujuhahum shatar basara, sun karkata fuskar su gaba ɗaya sun tunkari garin Basara. Mutanen Ahsa da mutanen Najadu, Tamima wannan, sun tunkari Basara. Yuriduna lindimama ila jumu'il muslimina almuhtashidina hunaka tahta qiyadati Utbati ibn Ghazwan. Manufar tasu su haɗe, al'indimam, su haɗe da waɗannan taro na musulmi waɗanda suke taruwa, suke ta taruwa a ina? A nan garin Basara, a ƙarƙashin jagorancin Utubata ɗan Gazuwana. Ana ganewa? Me yasa suke taruwa? Liqitalil fursi jihadan fi sabilillahi, don yaƙan Farisa wancan, jihadi saboda Allah. Dole ana nema abinda za a ce akwai mahaɗa. Ko tafiya za ku yi kuje wani gari, kila ko ɗaura aure, tun da shine dai babban abin da mukan yi yanzu, ka yi misali da shi. Ya to eh ya to wani a ce ɗaura aure, ke ka dai sa aikin mu ne. Da ka gan mu gungu guda, musamman ranar Juma'a da Asabar, za mu ɗaura aure. Shi ai wani ya samu ya ƙara, yanzu wane ne muke gani shi ma ya yi nisa wajen nema. To alhamdulillah, wannan abu ne mai kyau, amma dai halinmu ne. To a wancan lokaci da ka ji kururuwa jihadi ce. Eh, to sai aka yi cibiya, kamar ka ce santa, ina ce mahaɗa? Sai aka ce a haɗu a Basara. Mutanen Najadu su an tayo, mutanen Ahsa su an tayo, kowa ya taho a haɗu a ina? A garin Basara, a ƙarƙashin jagorancin Utuba ɗan Gazwan, wanda lokacin shine ke riƙe da Basara ɗin a matsayin gwamna. Kuma kai ne gwamna, kai ne kwamanda. Sai dai na yaran naku ka naɗa sub commanders ko wanda suna ƙarƙashin ikon ka ne. Eh, to dai ga sojoji ko wa talaban lima inda Allah min husni thawab, suna masu neman abin da ke wurin Allah na me? Na kyakkyawan lada. Wa kana ma'ahum fatahumul Ahnafu ibnu Qais. Eh, shine ko? A tare da su akwai wannan matashi al-Ahnafu ibnu Qais.
Mutum ko da yaro ne, ko da yaro ne, idan yana da alamun amfani a cikin tafiyar ku, ku tafi da shi. Eh, don za ka ɗauki wani babba mara amfani, eh, ka bar yaro mai amfani. Ai kaga wannan yaro ne, amma sun ɗauke shi tare da su. Sai ya kamata mu ɗauki irin waɗannan darussa. Ce ai yaro ne, ko da yaron ne, illa dai shi yaron ba a so yana karambani sai ya shiga manya dole. Amma su manyan ya kamata su duba, su lalubo, su ɗauko shi, saboda wani zato da ake masa na me, na amfani. Eh. Wa fi zati yaumin talaqqa Utbatu ibn Ghazwana kitaban min amiril mu'minina. A wata rana daga cikin ranaku, gwamna Utuba ɗan Gazwan ya karɓi wani saƙo, wata wasiƙa daga sarkin muminai Umara ibn al-Khattabi, Umar ɗan Khattabi. Shi wannan wasiƙa ce daga ina? Daga headquarter. Eh, daga sama. Ya amuruhu fihi an yursila ilaihi asharatan min sulaha'i askarihi. Umarnin da ke cikin wannan wasiƙa, ya aiko mashi sojoji guda 10, sulaha, masu gyara, mutanen kirki, kamar ka ce masu display, masu tsawatawa. A zaɓo min mutum 10 fitattu a cikin sojojinka, ka aiko min da su headquarter. Eh, kana nan kana yi, ana nan ana kiwata ka, kana nan kana yi, ana lura da kai. Rana ɗaya kawai sai ka ji an ɗauko ka. Eh, wa ahsanihim bala'an fil qitali, waɗanda suka fi ƙwarewa a wajen yaƙi, a wajen nuna bajinta a fagen yaƙi. Liyaqifa minhum ala ahwalil jaysh. Waɗannan mutanen su ne za su ba sarkin musulmi cikakken bayanin yanda runduna take. A yaƙi kaza da yaƙi kaza mun rasa wani da wani, ko? Sannan yanzu sojojinmu sun ƙaru da wani da wani sakamakon sun musulunta kuma sun shiga cikin sojojinmu. Wane da wane sun daina halartar yaƙi saboda an ji musu rauni da ba zai iya ba su dama su halarci yaƙin ba. Wa zai iya ba da wannan bayanin? Soja. Don wani bai san ma me ake ba, amma wanda yake ciki to zai iya faɗa. Eh. Wal yatamalla mimma indahum min ra'ayin wa mashura. Sannan waɗannan sojoji, wal yatamalla, dan ya samu ya ƙoshi, ya wadatu da abin da ke wurinsu na shawara da fahimta. To tun da yanzu ga inda muka yi kuskure, ga inda muka yi daidai, ga abin da ake ciki, menene shawara ku a matsayinku na manyan kwamandoji, a matsayinku na manyan sojoji, me shawara? Fasada Utbatu bil amri wa jahaza asharatan min safwati rijalihi. Nan take Utuba ya zartar da wannan umarni na sarkin musulmi Umar ɗan Khattabi. Ya shirya mutane 10 daga cikin zaɓaɓɓun sojojinsa. Wa ja'ala bainahumul Ahnaf ibn Qais. A cikin mutane 10 ya tsunto da wannan yaro matashi Ahnafu ibn Qais. Shekaru ba su kai shi ba, amma uluwul himma ya kai shi. Wa wajjahahum ila Madina, nan take an taya su garin Madina. Ku 10 nan za ku tafi headquarter, ana son ganin ku. Me son ganin ku? Shugaban ne gaba ɗaya. Yanzu misali kana soja ko wani abin na ce maka shugaban ƙasa na son yin taro da kai. Kada ke mu yanzu mutum zai tsammanin zai samu kuɗi saboda ba hadafi, ba manufa. Saboda kuɗin ne ake kallo. Son wata dama ce ba ta yi wa al'ummarsa hidima. Hidima. Wallahi wasu mutane sai alƙiyama ta tsaya za su gane sun yi asara.
Sun samu dama da za su taimaki musulunci, sun samu dama da za su taimaki al'ummarsu, amma ba su yi ba. Idan alkiyama ta tsaya, sai mutum ya riƙa kaico, ina ma za a dawo duniya ya sake samun dama. Kaku wannan nadama ce galiban take faruwa da kafirai da kuma wasu masu manyan laifi. Allah ya tsare mu daga nadama. To dai mutane 10 an turo su daga ina? Daga Basara zuwa Madina. Masula rijalul wafdi baina yaday amirul mu'minin. Waɗannan mazaje na wannan ayari yanzu ga su a Madina a gaban Umar ɗan Khattabi. Farahaba bihim wa adana majalisahum. Ya yi musu maraba, ya ba su wurin zama kusa da shi. Ana ganewa? Ya ba su wurin zama kusa da shi, irin tarba ta mutunci. Thumma sa'alahum an hawa'ijihim wa hawa'iji ammatin nasi. Ya tambaye su tambaya biyu. Gaba ɗayan ku nan ku gaya min bukatunku, naku da ku da iyalanku, sannan ku gaya mani bukatun al'umma gaba ɗaya. Kun gane magana? Tambaya nawa ce? Guda biyu ce. Ku gaya min bukatunku da bukatun jama'a da kuka sani. Fanahadu ilaihi tiba'an. Suka miƙe tiba'an, ɗaya na bin ɗaya. Ai an gane magana. Suka miƙe ɗaya bayan ɗaya. Waƙalu suka ce, amma ammatun nasi fa anta waliyuhum. Haka ne ko? Mutanen gari, jama'ar gari, fa anta waliyuhum, ai kai ne babansu, kai ne majibancin al'amarinsu, kai ne shugabansu, wa sahibu shu'unihim, al'amarinsu ma yana hannunka. Mu nan ba aikinmu ba ne mu san halin da mutanen gari ke ciki a yadda suka faɗi. Ana ganewa? Ba aikinmu ba ne. In dai jama'ar gari ne, to mu ba mu san halin da suke ciki ba, kuma mu san bukatunsu ba. Wa amma nahanu fa natakallamu an khassati anfusina. Mu kuwa da muke tsaye gabanka ma yi magana akan abin da ya shafe mu. Ni ne limamin masallaci kaza, ina buƙatar gida, ina buƙatar mota, ina buƙatar kaza. Ni kuma ni ne shehi ne mai wa'azi, ina buƙatar kaza, ina buƙatar kaza. Kai kuma fa? Ni kuma ni ne yallaɓaiwa ne, shugaban matasan wuri kaza, ni ko kaza da kaza nake buƙata. Kai kuma fa? Ni ne shugaban dattijan gangaren can, abinda nake buƙata kaza da kaza, ni doki nake so, ni ko mashin nake so, ni ko a bani mota. Kowa ya faɗi nashi. Dai ɗabi'a mu dai da ka sani. Ɗabi'a mu dai da ka sani. Ba ruwan mutum da abin da ya shafi jama'a. Suka miƙe suka ce za su yi bayani akan matsalar su su, amma ta jama'a ba su sani ba. Thumma talaba kullum minhum hajatahu allati ta'anihi. Kowa ya bayanin bukatarsa. Mai son kaza ya faɗa, mai son kaza ya faɗa, kowa ya faɗi nashi. Wa kana al-Ahnaf ibn Qais akhir al-wafd kalaman. Shi Ahnaf dan Qais shine mutum na ƙarshe a wannan tawaga wanda ya yi magana, li'annahu kana asgarahum sinnan, saboda shine yaro a ciki. Manya suna magana dole yaro ya yi mai ya yi shiru. Don haka ya yi shiru, ya ƙyale su suka yi magana, kowa ya faɗa abin da yake buƙata. To tunda shi ma yana da haƙƙi, udu ne ko memba ne, an taho da shi, a ba shi dama ya ce wani abu, don ba an zo da shi ba ne kallo, ya cancanta ne aka zo da shi. Yanzu an ba shi dama shi ma ya tashi yi mai ya yi magana irin wadda waɗancan suka yi. Fahamidallaha wa asna alaihi thumma qala. Ya miƙe ya gode wa Allah da ya ba shi damar bayyana gaban sarkin musulmi, ya yaba wa Allah, sannan ya ce, ya amiral mu'minina, ya kai sarkin muminai, Ya kai jagoran musulmi, inna jundal muslimin allazina hallu fi Misra. To dai a yankin Afirka, sojojin musulmi da suka sauka a Afirka a ƙasar Misra, qad nazalu fil khudrati wan nudrati, sun sauka ne cikin ganyaye lafa-lafa, sun sauka ne cikin wato dausayi, ana ganewa, cikin wato wuri mai sanyi, wal khisbi, da ainihin wato amfanin gona. Asalin khisbi shine me ake cewa, kamar dai ka ce gonan shinkafa, ba za ka ganta koriya shar ba, to khisbu kenan. To sun sauka wurin da yake ɗanye shakaf, min manazilil fara'ina, a nan garuruwan fir'aunoni. An gane ai? Yawa, fara'ina jam'i na fir'auna kenan ko? Wanda yake kan kujera shine fir'auna, kujera ita ce me take nuna wani shine fir'auna. Haka nan a kasira, haka nan a kasira. Daga duk mun yi wannan ai a cikin karatu. Me yake faɗa yanzu? Yanzu ya gama bayani akan wata ƙasa. Shi fa daga ina ya zo? Daga Basara. Amma da ya ɗauko bayani sai ya faro daga Afirka. Eh, kai ka san wannan zai yi magana. Shi ranka shi daɗe, yankin Afirka sojojinmu inda suka sauka babu matsala, ganye fala-fala, amfani lif lif, gari ko ina da daɗi, ba matsala a yankin Afirka. Wa innal ladhina hallu diyarar shami, sojojinmu da suka sauka a ƙasar Sham, a Siriya kenan ko, ya buga gabashin duniya. Kada nazalu fi ragadi wa thimari wa riyadi min manazilil qayasira, su ma sun sauka a cikin wadata, shine ar-ragad, cikin daɗi, wa thimar, da 'ya'yan itace, wa riyadi, da dausayin sanyi a nan garuruwan Kaisarawa. Da kaga ai Kaisarawa can suke, Kaisar, Kaisar, an gane Kaisar ai, ba sai na yi dogon bayani ba, ɓangaren ainihin wato Kiristoci. Yanzu kaga ya gama bayani akan ina? Ƙasar Sham. Ranka shi daɗe, Sham ba matsala, duk abin da ake buƙata akwai, abinci, 'ya'yan itace, dausayi mai daɗi, komi akwai. Wa innal ladhina hallu diyaral fursi, waɗanda ko suka sauka garin Farisawa, kada nazalu ala difafil anharil azba, sun sauka ne a gaɓa kogi mai daɗin ruwa. Ana ganewa? Waɗanda suke kusa da ruwa, ruwa ho mai kyau, to wannan ba su da matsala. Wal jinan alwarifa, da ainihin gonaki masu ni'ima, min manazilil akasira, na gidajen wa? Kisrawa. Akasira ko? Ba Kisra guda ɗaya kenan ba, akasira, wancan kayasira ga can an kawo. To wannan su ma nan suka sauka. Don haka ina baka tabbas, ranka shi daɗe, waɗanda suka sauka garin Farisawa can ma ba matsala. Eh? Kai yanzu wannan in yanzu ne ba sai dai ka bashi profeso ba. Eh? To duniyar gaba ɗaya gama bayaninta. Can ga halin da suke ciki, can ga halin da suke ciki, can ma ga halin da suke ciki. Ai ba ka da buƙatar a gaya maka wannan yaron masani ne. Eh? Masani ne. Idan gwamnati na tafiya da irin wannan to za ta ci gaba, saboda ya san can halin da ake ciki, can ma ya san me ake ciki, can ma ya san me ake ciki. Amma yanzu malam za ka ga mutum yana cikin gwamnati amma bai san halin da ƙauyensu ake ciki ba. Ƙauyensu inda baban shi ya haife shi, eh, bai sani ba. To kaga magana da taimake su ai bai taso ba, eh, tunda bai sani ba. To wannan shine wuri na uku. Na gaba ya ce lakin na qaumana alladhina hallu fil basara, sai dai mutanenmu da suka sauka a Basara, inda ya fito kenan ko? Yanzu shi dan ina ne? Dan Basara. Qad nazalu fi ardin Hashashatin nashasha. Sun sauka a wani gari mai taɓo, wani gari mai luɓu-luɓu. Taɓo ba daɗin noma, luɓu-luɓu ma haka, wato ƙasar da ba ta bushewa. Haka suke, yadda dai ka san kanwa kanwa ka ji kanwa, haka nan suka samu kansu a irin wannan gari. La ya ji turabuha, ƙasan garin ba ta bushewa bare a yi noma. Duk abin da ka sa a cikin inda baya iska bai busar da shi, to ba abin da za ka samu. Ana ganewa? Mu'uzamin abin da ake noman shi yana son ban iska, ƙasar ta ɗan bushe don ya samu dama ya mai ya ɗan ɗaga. Akwai abin da in ya ji daɗi, abin da zai ta baka ganye ganye ganye, kun ba ganye kake so, me kake buƙata? 'Ya'yan. So dai mutanenmu suna cikin wani hali inda muke ba noma, ba daɗi, ba kiwo. Wata irin ƙasa ce da ba ta bushewa, wala yanbutu mar'aha, ciyawa ba ta fitowa. Kenan inda muke ba noma, ba mai, ba kiwo. Shi kuna gane bayaninsa jama'a? Ka je da ya gama raki da duniya. Eh, can wurin suna cikin ni'ima, can ma suna jin daɗi, can ma ba laifi, amma mu muna cikin jin jiki. Eh, shi bai ce bai sani ba, waɗancan ba sun ce ba su sani ba, su matsalarsu suka sani ko? To shi ko ya ce ya sani, ga shi ko lalle ya sani. Ya ce sai dai mutanenmu sun sauka a wurin da ba daɗi. Eh, domin sanayin, wato ka san yanayin da duniya take ciki, alama ce ta wayewa kai da me, da ilimi. Eh, yanzu ko a Najeriya idan mutum yana so ya yi noman shinkafa, ya san irin jihohin da zai tunkara, wannan ilimi ne. Idan yana so ya noman wake da sauransu, ya san inda zai shi, ya san inda ake noman shinkafa. Idan kasuwa zai yi, ya san ina zai shi. Sanin yanayin ƙasa alama ce ta ilimi. Idan ba haka ba sai mutum ya tsoma kansa inda sai an taimaka masa ya fito. Eh, kuma shi ya tsoma kansa. Kaga dai yanzu wannan kwakwalwar shi na yaran naku, ƙwaƙwalwa tana ja, tana aiki. Eh, kai bai ma gama bayani ba, haka ne ko? Yake cewa ahadu tarafaiha baharun ujaju, gefe ɗaya na ƙasar Basara wani irin teku ne mai zartsi, mai kanwa kanwa. Wa tarafuha al-akhar falatun kafru, ɗaya gefen kuwa sahara ce, ba abin da ke cikinta sai faƙo. Haka za ka ganta a bushe, ba abin da ke fita na noma. Can kuma noman ba zai yiwu da wannan ruwan ba mai zartsi. Inda ruwan teku na noma, ai da waɗancan sun fi mu noma, ko ba haka ba? To amma ruwan teku ba noman da yake yi. Ta Allah da iko yake. Malam, wasu mutane da sun samu dama da an shiga uku. To da yake Allah ta'ala ya iya rabo, hakimu ne. Eh, sai idan wani abu ya ba wani, dole sai ka buƙace shi. Shi kuma ya ɗau wani abu ya baka, dole sai ya buƙace ka. Idan kuna da hankali ku haɗa kai, idan ba ku da hankali ku yi ta faɗa. Shi dai ya muku nashi ko? Ya gama tausaya wa bayi. Eh, to mu ji. To dai yanzu ya gama bayanin yanayin ƙasa. Ka ce wani menene geology kuke cewa ko menene? Ko ina ya faɗi. Fa'azil ya amiral mu'minina durrahum wa an ish hayatahum. Ina roƙonka ya kai sarkin musulmi, azil durrahum, a kauda musu da damuwa da suke cikinta, wa an ish hayatahum, a ni'imta rayuwarsu. Ba san ko kuna fahimtar maganar nan. Mutanenmu, mutanen Basara suna cikin wahala, a duba su, a yaye wannan wahala, a cire damuwan nan, a ni'imtar da su. Yanzu wani yana iya cewa bai da tauhidi tunda ya ce a ni'imtar da su. Ai ba mai ni'imtarwa sai Allah. Eh, san wani tauhidin bai ma san makamashi ba, amma sai gashi dai tabi'i ne min kibari tabi'i. To kaji, a gyara rayuwarsu. Wa murwalika, haka ne ko? Alal basara An yahfira lahum naharan yasta'dhibuna minhu al-ma'a. Ga irin wanda zaka zaba. Ana ganewa? Ko zaɓe za a yi, in ka zaɓi wannan ba za ka yi nadama ba. Maganar nan da muke da ku, akwai sanata fa tun da ya je majalisa bai taɓa cewa ƙala ba. Shi ba abin da ya dame shi. Kuma waɗannan daga arewa suke. Eh ko a'a ba ruwan shi. A gyara kada a gyara ba ruwan shi. A ɓata kada a ɓata ba ruwansa. Abin da ya dame shi, idan haƙƙinsa ya fito na zaman da yake yi na shan inuwa, a ɗauka a bashi. Kuma wai wakili ne wanda ya kamata ya ɗau kukan jama'a ya kai, a ba zaune kawai yake. Kaga wannan turancin shi an da ya yi asarar kuɗi.
Ai da yawa haka suke.
Eh?
Da yawan su haka suke ba.
Ba su da amfani. Turancin da ya koya asarar kuɗi aka yi. An kashe kuɗi ne ya koyi turanci, amma bai mana amfani ba turancin. Eh, ina wanda bai jin turancin nan sosai? Yawwa, mai sunan shi? Kazaure. Gudaji Kazaure. Wannan Gudaji Kazaure, Allah ya ƙara mashi albarka. Mutum ne mai amfani ga al'ummarsa. Eh, dariya ku ta yi, bai iya turancin ba, ba dai an gane matsalar mutanensa ba, abinda suka tsaya a rana suka zaɓo shi kenan. Don wannan dalilin ba ya zo ya zabga turanci dogo ba mai tarin girama amma na banza. Ko ba haka ba? Wannan mutum shine mai amfani. Ai ga dai karatun yanzu. Eh? Yaro ne matashi aka taho da shi cikin sojoji, aka tambaye shi shawara, me kake gani? Ce wuri kaza suna zaune lafiya, akwai abinci, akwai komi, wuri kaza lafiya, amma wurin mu ranka shi daɗe muna so a duba jama'an mu, a zo a haƙa mana rafi, kuma ka kalli basira inda za a yi sana'a, ba mutum ya riƙa sayo motoci yana rabawa 'yan siyasa ba. An gane ai, a yi rafi mu gane rago, domin noma za a yi. A yi rafi, a yi sana'a, a gane mutum mai amfani, a gane mara amfani. Ana ganewa? Shi ne za a yi. A yi mana rafi, dabbobinmu su riƙa cin abinci. Muna wato ba shuka ruwa, muna noma. Hai malam, an ce za a taimaki noma, amma dai tukuna da saura. A yanzu maganar da muke yi da kai, buhun taki yuriya 13,000 yake. Buhun taki yuriya, waye zai yi noma a haka? Ka gaya min wanda zai noma. Wai za a taimaki noma a ina? Kuma ina ka an taimaki noman? Ai sai ka faɗi inda ake noman. Manoman ma rayuwarsu, ina jin duk kuna gani, wasu na amfani da mashin a matsayin shanun noma, wasu na amfani da mota a matsayin shanun noma. Malam, in dai manoma ake so a taimaka da gaske, wallahi an san inda za a nemo su. Eh, mutum ya karɓi kuɗin gwamnati zai noma, ya je ya aure, a casa shi, a sa isa ki matar, ya nemo kuɗin ya dawo da su. Amar fa daɗi.
Allahu Akbar.
Bai yiwuwa mutum ya shi kuɗin gwamnati zai noma ya je ya aure ko ya tafi Makka. Za ka dawo maka, jikinka zai gaya maka.
Ba su ba
Amma abu babu tsari, ku ɗebe kuɗin al'umma ku yi aure ko ku je Makka.
ba sa ba ƙananan mutane.
Eh?
Ba sa ba ƙananan mutane kuɗi.
Waɗanda suke ba ai corruption ne ai.
Ni ɗan Kebbi ne, ni ɗan Bunza Local Government ne. An ba babanmu generator kawai aka ba taki 2,000.
Wannan magana corruption da ake yi, wato ku lura da wani abu.
500.
Mutum ne zai zo ya ce mu ke ba da bashin, idan na baka za ka bani percentage.
Na'am. Babban yaro kenan.
Wato in fito da abin fili ku gane. In kana son miliyan 10, ina da miliyan 1 a ciki. Ya san shi ma ba biya zai ba. In kana son 20, ina da miliyan 2. Don haka yanzu wanda zai je ya iya ba da miliyan 2, dama ba noman zai ba. To shi wanda aka baya bayar sai ya ɗauka ya bashi. To malam, wani zai ce to ai ba laifin shugaba ba ne, ba laifinsa ne. Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Ai da an rena ka shi kenan. An gano cewa kawai ka zama wani fafa lolo.
Shikenan sai a ta yadda aka ga dama a ƙasa. Amma da ka tsaya tsayin daka, ai ba a shugabanci sako-sako, in baka iyawa ka bari. Wani yana gaya mai ce ai ka san Najeriya nan babba ce, na ce kware kuwa, har ma ta kai Turkiya, har ta kai India, mai mutum biliyan 1 da miliyan 300.
Akai China.
Kana magana mutum miliyan 200. Kawai abin da babu a ƙasar shine ba doka, ba wanda ake hukuntawa. Ɗan ƙaramin takadiri, ka ɗauko maganganun Nnamdi Kanu na da da kuma yanzu ka kalla. Yanzu ina yake? Ba a damƙe shi ba. Wanda ya isa ya zo kwato shi, ya kwato shi. Tuntuni ya kamata ya haka. Inda an damƙe Nnamdi Kanu tuntuni, malam, da wancan Igaho yake kowa ne Sunday, da ba a same shi ba. Eh, duk wanda ya rashin mutunci yau aka ƙyale shi, gobe wani zai billa, jibi ma wani zai ƙara bulla.
Malam, ma Professor Wole Soyinka ɗin nan yana cewa aiki da nafin ɗinsa aka yi.
Duk waɗannan maganganun, abin da ake cewa a nan shine ku ƙyale magana wancan da ake ganin ya tsufa, ka ɗauko gwamnoninsu da suka yi taro a yau. Taron saƙon shine dole a ba mu mulki in ana so a ci gaba da zama tare.
Eh, saƙon kenan.
Mu abin da muke faɗa a matsayinmu na musulmi, mu addu'a mu shine Allah ya sa a raba ƙasar nan. Eh, Allah ya sa a raba ƙasar nan. Zama da waɗancan mutane bai mana rana ba, bai da amfani gare mu, bai da ba abin. Duk mutumin da kuke zaune baya ganin mutuncinka, ko mace ce ka aura ba ta ganin mutuncinka, gara kowa ya kama gabansa. Don haka waɗannan mutanen ba ganin mutuncin mu suke ba. Tun da mutum baya ganin mutuncinka kullum, a raba, kowa ya kama gidansu. Amma bai yiwa yau ka zage ni, gobe ka zage ni, jibi ka ci mutunci na. Me kake mani? Eh, kuke da bankuna, kuke da kamfuna, kuke da abubuwa, mu kawai wahala muke muku. Amma a haka ba za ku mu huta ba. Idan an raba ƙasar nan, me zai faru da mu? Wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi. Sai ka zo kana cewa in mutum yana cewa sai an ba ku ɗau mulkin ku ba su, jiki magayi. Ku ɗau mulkin ku ba su. Ka ji mutane wai duk wanda za a kama mai laifi a yankin sai an gaya musu. Yanzu jami'an me ake cewa tsaro na farin kaya suna so su damƙe mai laifi cikin dare, sai su zo su gaya maka. Idan an gaya maka, dama kai ka aiko shi, kana so a gaya maka, gaya mai. Eh, kuma shine ba a gaya ma ka ce mai ya gudu. Wallahi jama'a, shugabanci da ko gani, shi yasa musulunci idan baka san shugabanci ba kar ka shige shi, saboda amana ce, abu ne mai wahala. Kuma wannan zai gwada maka cewa gwamna a jiharsa to dai shi yake da alhakin ya haƙa maku magudanin ruwa. Ba abin da ne ba kenan. Ranka shi daɗe, ka umarci gwamnanka ya haƙa mana rijiyoyi, ya haƙa mana duk abin da ake buƙata. Yanzu idan a ce gwamnoninmu sun yi wuraren noman rani, abin da noman ranin ke fitarwa na ciyawa to ya isa shanunmu su yi kiwo, ba sai mun je wani wuri ana tsangwamanmu ba. Eh? Idan da an ba mutane tsaro irin wanda ya kamata, to babu yadda za a yi su kaɗa shanunsu su yi wani gefe. To amma wuri ne a bushe, jihar Jigawa, jihar Kano, jihar Katsina, jihar Sokoto, idan damuna ta wuce ba abin da za ka gani sai fili gashi nan a banza.
Sai kura.
Ba mu san amfanin shi ba. Madadin damuna tana wucewa a ce ga bohol bohol an gina su wanda za su ba da ruwan da za a riƙa yin noma, ba za ko alaihu ake noma sai an amfana. Amma ba shi suke yi ba. Gwamnonin arewa to su ne suka fi rashin kula da al'ummarsu, su suka fi cin amana na al'ummarsu, wanda kawai za ka iya cirewa sai dai gwamna Zulum ɗin nan. Wannan kam Allah ya saka mar da alkhairi, Allah ya karfafe shi kuma ya tsare shi. Mutane kuna zalunta al'ummarku. Da nan baya baya ne gwamnan Katsina ya fito yana cewa wa mutane su kare kansu da bakan danko, su kare kansu ko da wannan abin da ya kamata kafin kai wannan magana ka sauka tukun.
Ka sauka daga kujera, ce jama'a ban iyawa, amma a babi na shawara ina ba ku shawara ku yi kaza. Mutane su zaɓe ka. Yanzu wuri nawa ne ba za a yi noma ba bana? Eh? Waɗannan mutanen mun ga yadda suka yi kafin yankinsu ya lalace, suka kafa menene, me sunan jajayen motocin nan da suka yi? Eh? Amotekun. Waɗannan fa su me suka yi? Eh? Ba fa abin da aka yi. Mutane babu ran da ba a kashe mutane a arewacin Najeriya. Babu ranar da ba a kashe mutane a arewacin Najeriya. Wallahi jama'a, wannan masifa ce wanda in ba a yi da gaske ba tana iya kai mu rudani. Kuma dole a gaya mana gwamnonin arewa to sun dai ci amanar yankinsu. In dai ka cire wannan Zulum ɗin, to dai ban san wanda za ka kawo ba mai amfani ga al'ummarsa. Sai a gaya musu wai a ce an abin nan su, sai ka faɗi amfanin da suke wa jama'a, ka nuna shi. Babu inda baya cikin masifa. Har yanzu ba ko maganar ɗaliban islamiyya ba a yi. Daga baya ne ma da aka ɗan sace na boko aka fara maganar ɗaliban boko, yake su turawa za su yi magana. Amma ɗaliban makarantar islamiyya ko a kwashe almajiran makaranta allo, mutanen nan ba ruwansu, ba abin da ya dame su ko a jikinsu. Amma za mu haɗu a gaban Allah. Nan take ya ba wato sarkin musulmi shawara cewa ka umarci gwamnanka ya gina mana magudanun ruwa, ya gina mana inda za mu yi noma, inda za mu yi kiwo, don mu kau da kanmu daga tsangwame-tsangwame. Idan kai haka, fatahsuna haluhum, yanayinsu zai kyautatu, wa yasluha iyaluhum, iyalinsu za su samu sauƙi. Farkon aikin shugaba ya ciyar da mutane, ya ba su yadda za a yi su samu aikin yi. Wa tarkhasa as'aruhum, za a samu sauƙin me? Sauƙin si'ir, abin nan, farashi, price, farashi, farashi. A satin nan ni na sai wake naira 950. Wake mudu ba tiya ba, tiya 2000 kenan ba naira 100. Ɗazun nan na tura yaro ya siyo min masara, ce mudu guda naira 500 tsaba, gari 700, gari ne kakke 700, tsaba naira 500. Don girman Allah, waɗanda suke biyan su naira 30,000 a wata, minimum menene? Ka gaya min naira 1,000 yadda za a yi ci abinci a cikin bare iyalinsa. Eh? Wai sai mutum ya ce maka ai wannan tsada 'yan kasuwa ne. Gaskiya ne, da kuma gwamnati su ne gaba, kuma shugaban ƙasa fi kowa laifi. Wallahi al'umma ba su zaɓe shi zan su sha wannan wahalar ba ko kaɗan. Al'umma ba ta zaɓe ka don ta ji jiki ba. Kuma sauƙin abinci, to dai wancan da ba musulmi ba ya fi ka tausayi ƙwarai kuwa, domin alhaƙu a haƙƙo an yuqal, domin lokacinsa abin bai kai haka ba. Kaga ko dole mutane suna matsuwa su ce gara shi da kai. Kaga ko mun samu matsala. Al'umma ta ji wahala ta ce kai, gara wancan ya dawo da kai. Kar kai fatan ka je asibiti ko na gwamnati ne, ko asibitin gwamnati idan ka je yanzu jikinka zai gaya maka. Haka ake ciki a ƙasar nan, babu sauƙi ko ta ina, tsaro babu shi, tsadar abinci, tsadar muhalli, duk abin da ka san ana sai da shi 500 yanzu ya kai 2000. Eh? Kwalin taliya yana neman 6,000 ne, 5,000 da wani abu. Ai 'yan kasuwa ne da yawan ku. Kwalin taliya. Eh? Waya magana ce ba ni na ce ku tara 'ya'ya ba. Lokacin da ka zo zaɓe baka ce haka ba. Idan mutum ya ce yana da mutum 40 ko 50 a gidansa, cewa kake yawa yawa, saboda ruwan ƙuri'a za a yi ma ruwan ƙuri'a. Eh? Daga cikin abin da zai taimaka, gwamnati tana iya yin noma ko ta siyo abinci.
Wannan bodar da aka rufe wani amfani ya mana? Ce ai an daina shigo da makamai. Eh, lallai akwai alamu haka. Wanda ake amfani da su ana kashe al'ummarmu, su kuma ruwansu aka yi, ruwa aka yi daga sama. Gara a ce mutum ya ɗauko buhun shinkafa a mashin, ana bin sa da mota da mashina, kwastam na bin shi da kasan yaƙi. Buhun shinkafa a mashin, me ya laifin shinkafa? Me ya laifin taliya? A kawo ta a sa a kasuwa mana, dole kasuwar sai ta faɗi ƙasa, talaka ya samu sauƙi. Malam, idan kai titi daga nan titi ko ya kai bangon duniya, in talaka bai ci abinci ba aikin banza ne. Eh, talaka ba titi yake buƙata ba, abincin da zai ci da ruwan da zai sha, ya zauna lafiya, yi bacci a gidansa. Me yake nema a wurinka? Malam, shugaban ƙasa yana da laifi a wannan tsada abincin dubu dubu. Gwamnoni suna da laifi. Mutum ɗaya fa aka samu ɗan kasuwa a jihar Gombe ce a zo a sai masara mudu ₦200 saboda ya taimaka bayan Allah. Ta wannan Allah ya masa albarka, Allah ya sa albarka a dukiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sawa za su ya kashe shi ai. To ai gwamnatin ce ba ta da rai. Inda gwamnati ta yi haka, ya Imamu, ba mu huta ba. Al'umma ta tana cikin wahala. Sai tun da ka gaza sai ka ce ƙasar Thailand taimaka min da abinci, ana yunwa a ƙasata. Eh, a ce gwamnati, shugaban ƙasar Nijar ya yi ba shinkafa ya siya ya karya wa talaka ba, ko ba a haka ba ne? Eh, siya ya karya. Mu tallafin shinkafa da tallafin wake da na gero ya fi mana tallafin man fetur. Mu dai tunda mu yunwa ce matsalar mu, tabbas mayunwata ne. Eh, faɗa da ihu ka ƙara da aha, mu mayunwata ne, mu je mayunwata ne. Wai ƙiri-ƙiri ba a iya cewa ba a yi daidai ba, kuma malami i fito ma yana kare abin da ake yi. Shi ga mala, wallahi mutuncinka zai zubi. Mutane suna jin yunwa, kana gaya musu cewa ai daidai ake yi, idan kun lura da da yanzu ba ɗaya ba ne. Tabbas da akwai nau'in tausayi tausayi, yanzu ko tausayi ya gushe, na yadda da kai. Eh, tun da dai ai gashi wannan abun fa an yi shi ne shekara sama da 1000, kuna ganewa? Amma gaskiya ba zagaye take ba. Sai gashi ce ya kai sarkin musulmi, ni garinmu akwai matsala, ba abinci, ba wajen noma, ba kaza. Ya faɗi kukansu a inda ya kamata ya faɗi, kuma ya kawo shawara cewa ba sai ka je da kanka ba, ka umarci gwamnan ka yi, ka sa gwamnan ka ya yi aikin, a yi mana inda mutane za su yi sana'a. Ina mai tabbatar maka waɗanda ke zuwa cirani, idan da za a yi musu irin aikin da aka yi, zan ba da misali da abin nan wurin shiga Kano ɗin nan, wani inda za ka ga wajen noman albasa da kura ko kai da ka ga wannan gurin, kai ka san duk wanda ya tafi cirani to dai yawo kawai ya tafi. Amma ga wajen cirani a gida, albasa za ka ga ana loda mota mota, ana loda tumatur, ana noma shinkafa. Kaga al'umma ta rayu, arziki ya samu, amma mutane ba su da yadda za su yi. Malam, bai yiwa ka kama yaro ka matse kuma ka ce ba zai kuka ba. To salati kake so yi, ka matse shi saboda Allah. Wallahi muna faɗi akwai laifin shugaban ƙasa a tsananin da muke ciki, akwai laifin gwamnoni a tsananin da muke ciki, akwai laifin sanatoci. Ba wanda zai tashi ce kai ku buɗe boda a shigo da abinci kar al'umma mu ta mutu da yunwa. Mutum zai zo yana cewa ka taimaka mar da mudu mudu ko abin nan gwangwanin garin rogo ici abinci, gwangwanin gari bai da shi. Yau fa idan ka je ka buga ka samu 5,000, da wuya ya ci da kai a gidanka. 5,000. Hai malam, ana yunwa, kuma dole mu faɗi ana yunwa. Ranka ya daɗe, a taimaka masu al'amari ya gyaru. Wa yasta'inu bi zalika alal jihadi fi sabilillah. Idan suka yi haka ne abin zai taimaka musu a wajen jihadi. Fa nazara ilaihi Umaru fi ijab. Umar ya kalle shi cikin sha'awa. Wa qala li rijalil wafdi, ya ce ma sauran abokan tafiya, ya ce halla fa'altum fi'ila hadha, ya ku sauran jama'a da kuka ce garin ku ba matsala, ku matsalar kanku kuka sani, me yasa ba za ku irin na yaron nan ba? Ana ganewa? Abinda yaron nan yayi ya ban sha'awa.
Ya miƙe bai faɗi matsalar shi ko ɗaya ba, ya faɗi matsalar al'ummarsa. Umar ɗan Khattabi ya yaba masa, ya faɗi matsalar al'ummarsa. Malam, karatun nan ba ka iya canja shi, sai dai idan share rubutun za ka yi ka kawo naka, amma a fili yake. Yau ko malamai aka kira su, to ba ina gaya maka matsalar su dai za su faɗi. Eh, malamai ba ai su ma wato juzu'un ne minal mushkila, su ma wani yanki ne na matsala. To kaji, in kana jin tsoro tashi ka tafi. Su ma malaman wani yanki ne na matsala. Duk wanda aka liƙa shi to shiru za ka ji. Eh, innahu wallahi la sayyidun, wannan yaron da kuka gani wallahi yana da siffofin shugaba. Wannan yaron da kuka gani la sayyidun, shi fa shugaba Allah ke yin abinsa, ko ba haka ba? Ai ka je ka koma, ai wato ba banza ba, idan aka ce yana fusata, mutum 1000 za su fusata a bayansa su yi faɗa, ba su ma san abin da ya haɗa faɗan ba. In dai da al'ahnafu ake faɗa, to ni ma na sayi faɗan ina ciki. Ai ba banza ba. To ka ji dalili. Mutumin da zai faɗi cewa kana cikin matsala, kana cikin yanayi, a taimake ka, shi a bar shi. Ai kaga wannan, ai duk wanda kaga ana girmamawa ba haka nan ba. Eh, thumma qaddama lahum jawaizahum. Umar dan Khattab ya ɗauko kyaututtuka ya basu. Wa qaddama lil Ahnaf ja'izatahu, ya ba Ahnaf. Fa qala, sai ce wallahi ya amiral mu'minin, ina rantsuwa ya kai sarkin musulmi, ma qata'ana ilaikal falawati, ba mu yanko wannan sahara ba tun daga Basara zuwa Madina, wala darabna liliqa'ika akbadal ibli, ba mu doki ƙirjin raƙuma ba fil bukuri wal ashiyati linailil jawaizi. Wannan doguwar tafiyar da muka yi ba kyauta ya kawo mu ba. Ina ma da masu unguwanni, dattijai, a ce dattijan arewa, dattijan Kano, dattijan Sokoto da na ina su zo ganin shugaban ƙasa a ce ga na bai, su ce ba sa so. Malamai su je ganin shugaban ƙasa ko ne a ce ga kuɗin mai, su ce a'a, mu abin da ya kawo mu shine matsalar jama'ar mu, ba kuɗin mai ba. Eh, a haɗa da kuɗin man aiwa jama'ar mu aiki. Wannan fira ce ko? To shikenan, kana karɓan na mai ka gama yawo. Eh, ba dai ka karɓi na mai ba, ai ka gama yawo. To kaji matashi, wannan fa yaro ne jama'a, ku lura, yaro ne matashi, fatan aka kira shi, innahum fityatun fatan. Ce ranka shi daɗe, wannan tafiya da muka sha ba tafiya ba ce ta karɓan ɗan na goro, tafiya ce ta matsalar siyasa. Abin da ya kawo mugunka shine siyasa. Siyasan nan da ake tafiya a kanta akwai gyara. Kaji kaji halin da muke ciki, in baka sani baka sani, a ɗauki mataki, al'ummar mu tana cikin wani hali, shine abin da ya kawo mu. Eh, gashi dai haka ya faɗi. To kaji, wa mali min hajatin ladaika illa hajata qaumi allati zakartu, ba ni da wata buƙata a wurinka sai bukatan mutane na. Kaga masu zuwa gidan gwamnati da sunan malinta ko kuma da sunan shugabancin unguwa ko kaza, to ga dai darasi in za ku ɗauka. Fa inna naqdiha lahum, yake cewa takun qad ko kai, fa in taqdiha lahum takun qad kafaita wa wafaita. Ai magana ta kare. Idan ka biya buƙatar mutanen mu, kayi abin da ya kamata. In dai ka biya buƙatar nan da na faɗa, to ni ka min daidai. A je a gina mana wajen noma. Noma ne matsalar mu. Malam, don Allah ka duba daji, ko jirgin nan ka shiga zuwa Kaduna, ka duba daji. Eh, ka ce a banza. Don Allah, in dai arziki ake so a yi, ina zaka? Akwai ƙasar da fa ba ta da wannan wurin da za ta yi noma, sai an je an ɗebo ƙasa daga wata ƙasa, a zo a aje ta akan buhu, ana ɗiga mata ruwa, a yi wasu dubaru, lema na ɗiga, noman ta yi, su cire su ci abinci.
Malam, akwai wani abu da ya faru a Kano. Abokina ne yana zaune a Kano, sai suna aiki a wani kamfani a 'yan China kafin su koma Lagos. Sai wani a cikin 'yan China ya ga wani tsiro ya
A ƙasar nan. Eh? Me abin da bai yi a ƙasar nan? Noman auduga, noman alkama, Haka kawai mu zauna da yunwa, Allah bai yi mu a haka ba, sai dole mun zauna da yunwa. Eh, a ji ana kashe kuɗi a wani wuri, mutum ya ce bari ya gina muku katuwar gada. Gada sai ka ce wani abin nan. Eh, wani ya ce zai gina kaza, wani ya ce duk dai inda za a kashe kuɗi.
Cire nasu.
Ga inda ake buƙatar jama'a, a noman ma za a samu kuɗi. A yi noman, gwamnatin ta saya mana. Tumaturi a nuƙa shi mana. Mala akwai abin da ya kamata za a yi. Wannan abin da kuke gani yau karatun, to wallahi sai dai haƙuri. Amma dai karatu ne da ya duke mu wallahi, ya duki halin da muke ciki. Ya ce in ka biya buƙatar al'ummata ne ka yi man komi. Fasda da Umaru ijaban bihi. Haba, Umar ya ƙara sha'awar yaron nan, ya yi sha'awarsa. Wa ƙala, ya ce hadhal gulamu sayyidu ahlil basara. Wannan yaron shine shugaban Basarawa. Wannan yaron to jagora ne. Allah ya sanya mai siffofin shugaba wanda zai ba ku kuci, shi ya haƙura ya kwana da yunwa. Babba kenan. Amma yanzu mutum ya kwashe 'ya'yansa, duk wanda ka je yana ku kare kanku, ka ce ranka ya daɗe, kai kana kare 'ya'yanka ne da bakan danko? Eh, da bakan danko ake kare 'ya'yanka ko da bindiga? Bindigan nan kada ya ce ka zagaye ka ce da kuɗin babanka aka siyo. Ba kuɗin al'umma ba ne aka siyo bindiga don a kare al'umma, sai a kare ka kai da bindigar. Kai za a kare ka da bindigar, shi kuma mutum ya kare kansa da bakan danko. Haka ne ko? A lokacin da taro ya watse, yanzu dai an gama mitin, mutum tara dai an ji inda suka sa gaba ko mutum ɗaya an ga ina inda ya sa gaba, kowa ta cikinsa ta fito. Wa hamma rijalul wafdi bilin sirafi, waɗannan mutane 10 sojojin da aka turo suka yunkura za su koma gida, ila rawahilihim ko liyabitu indaha, za su koma wajen dabbobinsu su kwana a can, gari ya waye su hau su wuce. Ajala Umarun basarahu ala haqa'ibihim, nan ne Umar ya duba jakukkunansu da kayansu. Fara'a ƙarafa saubin kharijan min ihdaha, sai ga wani alamun yadi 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 ko tufafi a wata jaka, irin yadin ya ɗan leƙo haka, kuma yadi ne mai tsada. Faƙama, sai Umar ya miƙe, falamasahu biyadihi, Umar yana shafa yadin nan da hannunsa, ya ji yadda yake, ya gano inda ya sa gaba. Wa ya ce liman haza, wannan yadi kuma na waye? Eh, kai mala an yi gwamnati. Wannan yadin na waye? Wato so ne in aje karatun na ana dan in Allah ya kai mu rana ita yau mu ga yadda aka kare da maganar yadin nan. Eh, saboda karatun ba zan iya samun dama in yi shi ba tun da lokaci ya tafi. Rana ita yau insha Allah za mu ji waye mai yadin nan kuma ya aka yi. Eh, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.